سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa musulmi, musamman na cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, a cikin wannan jiha tamu ta Plateau State, a cikin wannan ƙaramar hukuma tamu ta Jos ta Arewa, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana wannan rana kuma wannan lokaci a wannan masallaci na Alhaji Garba na Gana mai tarin albarka, tare da waɗannan fuskoki masu tarin albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan masallaci bisa hanyar magabata duk mako. ‘Yan uwana musulmi, muna ƙara wannan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya mana wannan ni'ima. Bayan haka, yau idan aka duba za a ga darasin namu cike ke dam da baƙi, wanda idan ka duba gefe na ta hannun hagu akwai Malam Hamza Alhassan Sa'id, ɗan uwa daga wajena, shi ma ya zo gari daga Abuja, ya ce zai kawo mana ziyara cikin wannan majalisi. Allah ya saka mai da alkhairi. Bayan haka, idan ka duba gefe can, shi ma Malam Bala, wato limamin masallaci da yake can sama kusa da New Era, shi ma cikin ikon Allah iya ta sa rana zai zo, ga shi yau ma Allah ya kawo sa. Muna fatan Allah Tabaraka Ta'ala ya sakanta muku da alkhairi. Sannan idan na duba cikin majalisin karan kan shi, zan ga ɗalibai waɗanda sababbin fuskoki da su ma suka zo daga wajaje daban-daban, bal ma akwai ɗaliban wato shi Sheikh Muhammad Sani Abu Ruqayya. Allah Tabaraka Ta'ala ya sakanta musu da alkhairi bisa wannan ziyara da muka samu. Sannan kada mu cinye wajen da surutu, yan uwana musulmi. Idan ba a manta ba, muna kan wannan aya ta 112. Me malam ya ce? Me Allah ya ce, malam?
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم.
Na'am.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce: wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Idan ba a manta ba, ƴan uwana musulmi, cikin wancan sati mun yi bayanin munasaban wannan aya, dangantakan wannan aya da ayoyin da suka gabata, da yanda mushrikai suka dinga bijirewa wato ni'ima ta Allah Tabaraka wa Ta'ala, da yanda Yahudawa su ma suka bijirewa ni'ima ta Allah Tabaraka wa Ta'ala, da yanda su ma Nasara suka bijirewa ni'imar Allah Tabaraka wa Ta'ala. To dukkansu suka samu saɓani a tsakaninsu, suke cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga gidan aljanna sai idan ya kasance ba yahude ne ko kuma ba nasare ne. To wannan buri ne nasu da ƙarya tasu, kamar yadda Allah ya ƙaryata su. Irin wannan zancen, kamar yadda muka faɗa a cikin wancan sati, sun maimaita shi daban-daban a wajaje, bal sun nuna cewa su 'ya'yan Allah ne ma, har suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu 'ya'yan Allah ne ko masoyan Allah. To mun faɗa yadda Allah ya ƙaryata su cewa badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Ta ya za a ce Allah yana da ɗa bayan kuma bai da abokiyar zama? Ba zai yiwu ba ai. To Allah ya ƙaryata su akan wannan zancen. Duk da haka ba su yadda ba, suke cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, a wata aya ayyaman ma'dudat. Nan ma Allah Tabaraka ta'ala ya ƙaryata su. Kai, wajaje daban-daban Allah ya ƙaryata su a Qur'ani. Da ƙarshe sai Allah ta tilka amaniyuhum, wannan magana da suke faɗa burace-buracen su ce, ƙarya ne kawai. Ai tilka akadhibuhum, wannan ƙarya ne suke dinga ƙarya suna jingirawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka yi bayani a cikin wancan sati, mun yi bayani akan al'amani, yadda ita ma amani take zama da yadda take zuwa a cikin Alkur'ani mai girma.
Buri takan zo bi ma'ana buri, takan zo bi ma'ana al-yaqin, takan zo bi ma'ana al-waham, takan zo bi ma'ana at-tuhuma, kamar da muka ba da ayoyi su gabata a cikin wancan sati. Sannan kuma takan zo bi ma'ana mutum ya dinga zaton abu da ba gaskiya ba. Ina fata mun gane ko? Wannan ma hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Na hore ku da zato, ba dan kai saboda zato shine mafi ƙaryan zance. Kada ka ji labarin wani abu na faruwa ka yi zato a kai, a'a, yi ƙoƙari ka je ka samu yaƙin akan wannan abun. Idan baka samu yaƙini akan wannan abu sai ka gina akan zato, to ka zalunci wanda kake zato. Shi sai Allah ya ce ma ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Ya ku yan uwana musulmi, ku nisanci zato, saboda sashi na cikin zato da kuke yi zunubi ne. Da haka idan har akwai wani abu da ya ma kwankwanto a cikin zuciya, ko kuma wani zai kawo ma gulman wani, shi sa Allah ya togaciya a nan ya ce inna ba'da zanni ithm, sashi na zato zunubi ne. Da aka kai ƙoƙari ka tabbatar da gaskiyan abun. Idan ka tabbatar da gaskiyan abun, to za ka fita a cikin shakku da kuma zato. Amma idan har baka tabbatar da gaskiyan abun ba, sai ka gina akan zato, za ka fada cikin wannan ayan. Bal ma za ka iya zuwa ka zargi mutum abin da ba gaskiya ba, ka gina shi a cikin zuciyarka, ran tashin alkiyama Allah ya tambaye ka akan wannan. Da haka sai Allah ce inna ba'd dhanni ithm. Da haka zato a nan da suke Yahudawa, zargi da suke cewa da zaton da suke sawa a cikin zuciyarsu cewa gidan aljanna ta su ce, Allah ce tilka amaniyuhum, duk wannan burace buracen su ne na zuciya. Idan gaskiya ne, Allah ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ai qul lahum ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam li haula'il mushrikin, ga wayannan mushrikan da suka saba ma dokokin Allah, da har suke cewa ma wai aljanna ta su ce. To ai aljanna ba sai kai aiki zaka shige ta ba. Ai wallazina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ai aljanna ta wanda ya aiki ne, wanda yake so yayi shiga gidan aljanna to yayi aiki tukuru, yayi imani da Allah kuma yayi aiki. Idan kai imani da Allah ba ka yi aiki ba, to aljanna ma ba za ka same ta ba. Ai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ashe kenan sai ka yi aiki zaka samu aljannan, ko kuma ka yi aiki amma ba ka yi imani da Allah ba, ko ba ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wannan ma ƙarya ce, babu kai ba gidan aljanna. Suka samu saɓani a junansu, wannan ya ce Annabi Musa ba namu ba ne, wannan ya ce Annabi Isa ba namu ba ne. To idan ka riki wani annabi ka ce wancan annabin ba naka ba ne, wancan ne naka, ka gaskata annabawan duka? Allah ya karyata. In ma ka gaskata, kazzabat qaumu nuhinil mursalin, dukkan mutanen Annabi Nuhu sun karyata annabawa, kuma annabi ɗaya sun karyata. Allah ya ce kuma sun karyata ga baki ɗaya. Iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, yayin da annabin su ya gaya musu, shine Annabi Nuhu, shin ba za ku samu takawa ba? Sun karyata shi, amma Allah sai ce sun karyata dukkan annabawa. Kai a wata aya Allah ce kazzabat adunil mursalin iz qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun. Hadawa sun karyata Annabi Hudu, ba dan kai ba, saboda ya ce su yi menene? Su bi biyayya, su yi imani da Allah. Kai dukkan annabawa masu karyata, ba su kaɗai ba ma. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun. Mutanen aika sun karyata dukkan annabawa, kuma sun karyata annabi ɗaya ne. A wata aya Allah ce kazzabat qaumul lutin mursalin idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun. Sun karyata dukkan annabawa yayin da annabin su ce su ji tsoron Allah. Ashe takdhibu rasulin wahid ka takdhib jami'ar rusul, ka karyata annabi ɗaya kamar ka karyata dukkan annabawa ne. Ashe Yahudawa sun karyata wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sun karyata Annabi Isa. Su ma In ji mutanen Annabi Isa sun karyata annabi wane ne? Annabi Musa. Ashe dukkan su annabawa ma duk ba su yadda ba. Isa Allah ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin aiki ba, dukkan su yin aikin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Dan haka yan uwana musulmi, mu sani cewa idan ka karyata annabi ɗaya, ba kai imani da ɗaya ba, to ka karyata gabaki ɗaya ne. Sai Allah ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ai hatu dalailakum, ku kawo dalil ɗinku, hujja, ku kawo hujjojinku idan har kun kasance masu gaskiya ne akan abin da kuke rayuwa a zuciyarku. In kun kasance masu gaskiya ne abin da kuke faɗa. Kaga a nan wajen sai Allah ce burhan, ai ko burhan jam'i maza ana aikin shi barahin, kaman qurban. Qurban shine kusanta, ai ko qarabin shi ma kusanta, burhan, qarabin, ina fatan mun gane ko. Nan kuma da ya ce hatu a kawo, hatu ku kawo ne, tana zuwa bi ma'ana namiji, nan ana nufi muzakkar ne. Tana zuwa bi ma'anar mu'annas, ita kuma hati. Ina fatan mun gane ko. Kamar yanzu ka samu wanda aka ce hat kitabak, hat maza kitabak, kawo littafinka, wa kake magana? Muzakkar. Za ka iya cewa hati kitabaki, kawo littafinki. Da wa kake magana a nan wajen? Da mace, saboda ka sa ya'un ko. Idan namiji ne ba za a sa ya'un ba, idan na mace za a sa ya'un. Allah ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalilanku idan kun kasance ku masu gaskiya ne. Yan uwana musulmi, wannan aya ta ƙare. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya karfa mana takaitaccen abin da muka faɗa. Baran gushe ba, tun da mun yi manyan baki ne a wajen namu, zan so a ce Malam Hamza ya ce wani abu a cikin wannan darasin kafin lokaci ya kare. Muna fatan abin da zai faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mai albarka, abin da kuma zai wato zai kuskure a ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaitar da harshen shi. Za mu so ya ce mana wani abu dan shi ma ya ba mu tsaraba a cikin wannan majalisi namu, tunda ba a gari yake ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الغفور الحميد ذي العرش المجيد، يهدي بهداه من يريد ويضل من أعرض عن نهجه السديد. بين للناس طريق الهدى وحذرهم من دروب الردى، ووعد من أطاع وأوعد من اعتدى، ولا يظلم ربك أحدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 28 ko ga watan Safar, alif 1442, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan Oktoba, miladiyar Isa dan Maryam alaihi salam, shekara ta 2020. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a farkon wannan karatu da tsakiyar shi da ƙarshen shi da ya mana muwafaka ya kuma sanya mana albarka a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aiki da daidai. Har ga Allah na so a ce Sheikh Mujahid ya ci gaba da gabatar da tafsiri, saboda shi Alkur'ani mai girma yana da daɗin sauraro, musamman idan kana sauraron shi a wajen masanan shi. To ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara masa muwafaka akan wannan aiki da yake yi, waɗannan majalis da yake rayawa, da ku da kuke zuwa kuke raya waɗannan majalisai, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sakanta muku da alkhairi. To tunda majalisi ne na Alkur'ani mai girma, kuma kamar ana so a bar mun majalisin, sai na ga aikin ya mun girma. To maimakon mu ɗaura a inda shi malam yake karatu a kai, gwara mu bari sanda ya zo, misali sati mai zuwa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, ya ɗaura ya ci gaba da ba da madarar ilimi daga inda ya saba. To mu kuma sai mu waiwaya baya, mu ɗauko wani ɓangare na cikin Alkur'ani mai girma, mu faɗi abin da ya sauƙaƙa a kai, gwargwadon yadda muka fahimta, gwargwadon kuma yadda muka karanta a wajen magabata. Da wannan sai na yi sha'awar Mu karanta suratul Fatiha, mafi girman sura a cikin Alkur'ani mai girma. Malam, kura karanta mana ba da a'udhu billahi min shaitanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-isti'adha. Allah madaukakin sarki ya shar'anta bayi yayin da za su karanta Alkur'ani mai girma su nemi tsarin Allah. Allah ta'ala yake cewa: fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Yayin da kake karanta Alqur'ani mai girma, littafin Allah, to ka nemi tsari daga sharrin shaidan wanda yake nisantacce daga rahamar Allah. Shaidani a dukkan lokacin da bawa zai karanta Alkur'ani mai girma, to baya so, yana cikin damuwa da ɗimuwa da baƙin ciki. Damuwarsa a lokacin da kake karanta wannan Alkur'ani mai girma ka daina. Idan sauraron Alkur'ani kake yi ko kuma zuwa majalisi kake na tafsiri na Alkur'ani mai girma, burin shaidan a lokacin da ake wannan aikin ya ga baka nan kana wajen caca. A lokacin damuwar shiga kana wajen karta, damuwar shiga kana wajen da ake aikata wani babban fasikanci. Amma idan ya ganka a wajen sai ya dinga ciza yatsa. To Allah madaukakin sarki ka tsare mu da shi. Malamai na tafsiri sun yi ijma'i akan cewa bis a'udhu billahi minash shaitanir rajim laysat ayatan min alquran, ba aya bace ta Alqur'ani mai girma. Amma kuma Allah madaukakin sarki ya shar'anta a yi wannan saboda matakar fa'idata. Sai Allah ta'ala ce: Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah ar-rahman ar-rahim, watan da sunan Allah madaukakin sarki mai rahama mai jin kai. Abinda kake faɗa shine da sunan Allah madaukakin sarki shi tilo shi kadai. Kaga a cikin wannan faɗan naka akwai mene? Girmama tauhidin Allah madaukakin sarki. Da sunan Allah madaukakin sarki kake karanta Alqur'ani, kana mai neman albarka da farawa da mene? Da sunan Allah madaukakin sarki. Al-ma'budu bi haqq tabaraka wa ta'ala, dhir rahmatil wasi'a, mai yalwatacciyar rahama, rahamar da ta game bayi ga baki ɗaya. Allah madaukakin sarki da yana so da sai yi bayi su kadai, da sai yi bayi ya zamto musulmai ne kadai a cikinsu. Bayan sun kasance, idan misali aka samu kafirai da mushrikai da sauransu, da Allah madaukakin sarki ya ga dama da sai ya hana shi arziki, ya hana su arziki. Da ya ga dama sai ya ibi rayuwarsa a lokacin da yake buƙata. Allah madaukakin sarki in ya so sai ya hana su mulki. To amma sai Allah madaukakin sarki duk wani abu na jin daɗi sai Allah madaukakin sarki ya ba su. Wataƙila kaga kai kana musulmi, amma Allah madaukakin sarki ya fifita ma wani bawa wanda ke ba musulmi ba akan wani abu da ya shafi rayuwa a gidan duniya. To wannan yalwatacciyar rahama ce ta Allah madaukakin sarki, ta gama kowa. Akwai kuma rahmatuhul khassa, amma ita wannan rahama ta Allah madaukakin sarki wacce take keɓantacciya, rahama ce da take bi bayi waɗanda suke mu'minai. Sannan kuma za su samu wannan rahama ta Allah madaukakin sarki da jin kai nashi a ranar tashin alkiyama, yayin da Allah madaukakin sarki zai bambance tsakanin zare da abawa.
Yayin da Allah madaukakin sarki zai bambance tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, yayin da Allah madaukakin sarki zai ce ma 'yan aljanna, "Left, right, left, right, salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." To yayin da su kuma kafirai za a ce musu, wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuza'un, hatta idha ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un, وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون، وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين، فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. To a wannan lokaci wannan rahamar za ta game suwaye? Bayi waɗanda suke mu'minai, amma su kuma kafirai sai a jefa su a gefe. Allah madaukakin sarki ya sama daga cikin wanda za su samu wannan rahama. To an samu saɓani tsakanin malamai, shin Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce daga cikin Suratul Fatiha ko kuma ba aya ba ce a cikin Suratul Fatiha, ko kuma aya ce a cikin Alkur'ani mai girma? Mazhabul jumhur, Alhanafiya da Malikiya da Hanabila da ahlul Madina min alqurra wal fuqaha, da yawa daga cikin malaman tafsiri kamar su Ibn Jarir, kamar su Ibn al-Arabi, kamar su Ibn Atiyya, kamar su Imam al-Qurtubi, kamar su Ibn Taymiyya, suka ce mene? Bismillahir Rahmanir Rahim ba aya bace a cikin Suratul Fatiha. Dalilin su hadithul qudusi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce mene? Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nisfu hali wa nisfu hali abdi wa li abdi ma sa'al. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa fa idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ta'ala ya ce hamidani abdi. Kaga sai Allah madaukakin sarki ya fara da mene? Alhamdulillahi rabbil alamin a cikin hadisul qudusi. Sai malamai suka ce da wannan dalili Bismillahir Rahmanir Rahim watan ba aya bace a cikin Suratul Fatiha. Idan bawa ya ce Ar-Rahmanir Rahim, sai Allah madaukakin sarki ya ce mene? Athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Idan yake cewa Maliki yawmiddin, sai ce majjadani abdi, bawa yana ya kuzanta ni. Allah madaukakin sarki yana jin daɗi ka dinga karanta wannan sura. Fa idza qala al-abd iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka nake bauta, gare ka nake neman taimako, sai Allah madaukakin sarki ce hada baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, wannan tsakanina ne da bawana, bawana kuma yana da abin da ya roƙa. Ashe daga cikin sharaɗi na karɓan addu'a yana da kyau ka karanta Suratul Fatiha, ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ka roƙi abin da kake so ka roƙi Allah. To idan ba ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To kun ga a cikin waɗannan ayoyi da Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin hadithul qudusi, sai Allah madaukakin sarki bai kawo bismillah a cikin farkon surar ba. Sai malamai suka ce da wannan dalili bismillah ba a cikin Fatiha take ba. Ko magana ta biyu, innaha ayatun min al-Fatiha. Wasu daga cikin malamai suka ce aya ce a cikin Suratul Fatiha min wajhin duna wajhin, a wani ɓangaren amma kuma banda wani ɓangare. To wannan sabanin yana komawa ne a zuwa ga waɗanda suka tabbatar da waɗanda ba su tabbatar ba. Kamar Malam Mujahid, ku ne malaman tafsiri, a cikin Imam Ibn Kathir ya ambata daga cikin qurra akwai wanda idan ya zo karanta Suratul Fatiha, to ita ayar Suratul Fatiha aya ce daga cikin Suratul Fatiha. Ina ga Abdullahi ibn Abbas da sauran magabata daga cikin alqurra. Imamu Shinqiti yake cewa min ahsani ma qil, daga cikin mafi ingancin abin da aka faɗa shine aljam'u bainal aqwal, ka hada maganganun guda biyu kawai, bi anna al-basmala fi ba'd al-qira'at ka qira'ati Ibn Kathir.
Bismillahir rahmanir rahim, idan ka zo kaman kira'ar Ibnu Kathir, yana farawa da bismillah zuwa ƙarshe. Ku da malaman kira'a su kuma ayatun min alquran. Sannan kuma bismillah aya ce daga cikin suratul alqur'ani. Wa fi ba'd alqira'at laysat aya. Idan ka duba al-mudhakkira na Imam Shinqiti zaka samu wannan bayani. To wannan sura tana da surori, tana da sunaye da yawa. Daga cikin sunayenta akwai Fatihatul Kitab, saboda Allah madaukakin sarki ya buɗe littafi da ita. Sannan kuma idan aka zo sallah ana mene? Ana buɗe karatu da ita. Daga cikin sunayen wannan sura akwai Ummul Qur'an, ita ce uwar Alqur'ani mai girma. Akwai Ummul Kitab, akwai As-Sab'ul Mathani, akwai Alqur'anul Azim, akwai Suratul Hamd. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'anul Azim. Hakika tabbas mun baka ayoyi guda bakwai waɗanda ake nanata su, in ji Allah madaukakin sarki, da kuma Alqur'ani mai girma. Saboda Suratul Fatiha ta ƙunshi dukkan wani ɓangare na Alqur'ani mai girma a dunkule. Wannan sura tana da fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idojin wannan sura, ita ce mafi girman sura a cikin Alkur'ani mai girma. Mun ji ɗaya wannan da hadisin Abi Sa'id bin al-Mu'alla yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ala u'allimuka a'zama suratin fil Qur'an?" Ba zan karantar da kai mafi girman sura a cikin Alkur'ani ba sai karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. Annaha nurun, ita wannan sura haske ce. Sannan kuma ba wani annabi da aka bashi Suratul Fatiha kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga Abdullahi ibn Abbas, Allah madaukakin sarki yadda da shi, yake cewa bainama Jibril qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lokacin da mala'ika Jibril yake zaune a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sami'a naqidan min fawqihi, sai ji wani ɗan saƙo daga saman Annabi sallallahu alaihi wasallam.